In akwai tambayoyi guda ɗaya ko biyu ko uku masu ma'ana, bismillah, gabanin mu fara karatu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da imani da hayatun tayyiba.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya kuma sa ka wanye lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Jikan mahaifa da namu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, tambaya ga malam. Malam, idan matafiyi ya iso garin da zai je, shin zai iya haɗa azahar da la'asar a lokaci guda ya yi, ko kuma kowanne zai yi a lokacinsu? Ya ce uhibbuka fillah, Shitu wato Lawal 'Yan Doma daga jihar Katsina.
Abin da ya shafi sallah, in muka duba cikin Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, volume na 4, shafi na 367, ya amsa wannan tambaya da cewa a magana mafi inganci zai cika sallah ne, kuma zai kowace sallah akan lokacinta. Sai dai idan ya zama ya zo dab da lokacin la'asar ne bai yi azahar ba, to sai azahar ya yi la'asar. Ya ce kuma wannan shine fahimta ta Malikiya, ita ce fahimtar Shafi'iyya, ita ce fahimtar Hanafiya. Waɗanda suka saba wannan kawai Hanabila ne. Har ma yake cewa duk da dai su a Saudiya sun fi karkata ga Hanabila, to a wannan wurin maganar Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya shine daidai, ba fahimtar da Hanabila ke kai ba. So ala ayyi halin, akan abin da ya shafi kasuru na sallah, idan mutum misali yanzu ya tashi daga Abuja ya je Kaduna, ya isa Kaduna ƙarfe 2 na rana misali, wannan ƙarfe 2 lokacin muhtarin azahar ya fita ko bai fita ba? Ƙarfe 2 lokacin azahar ya fita ko bai fita ba? Magana mafi inganci bai fita ba. So abinda malamai suka rinjayar a nan wurin shine zai yi wannan sallah a matsayin sallan me? A matsayin sallah raka'a huɗu. Zai yi ta a raka'a huɗu. Idan kuma ya zama bai isa ba misali, ko kuma mu ce zai a raka'a huɗu, amma kaddara kuma cewa ya manta bai azahar ba, sai ya isa Kaduna ƙarfe 5 ko ƙarfe 6 ko ƙarfe 7 lokacin da azahar ya wuce, yana isa sai zama azahar ta kama shi a hanyar Abuja zuwa Kaduna, amma ƙarfe 7 sai gashi a Kaduna, sai ya tuna, af, ai ban yi azahar ba, saboda mantuwa, raka'a nawa zai yi? A nan zai yi biyu ne ba huɗu ba. Saboda ai inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kamar yadda yake Nisa ya aya ta nawa? Ƙarshen 103. Kuma hadisi ya ce man nasiya ani sala aw nama anha falyusalli idza zakaraha, hadithin Tirmidhi. Manta sallah ko yayi bacci daga gare ta, lokacin da ya tuna to zai rama sallan ne a irin halin da ya samu kansa. Wato idan sallar ta kubuce kana cikin mota a halin tafiya ne, so ko da bayan sati ka tuna, to za ka rama ta ne a wannan halin ƙasar din. Don haka Ibnu Usaimin rahimahullah ke ce akwai wato halaye guda huɗu da ke faruwa, mu kiyaye su. Hali na farko shine sallah ta kubuce maka, ka manta ta baka yi ba, lokacin ta ya fita, kana halin tafiya. Idan ka isa inda za ka je ka, za ka rama ta a halin tafiya ne. A zahar, la'asar, isha zai zama raka'a biyu. Ko kuma sallah ta kubuce maka kana halin zaman gida, misali kana Abuja a yau, sai Allah ya mantar da kai akan azahar ba ganganci ba. Gobe ka kama hanyar tafiya Katsina da mota, sai ka tuna cewa jiya ba ka yi azahar ba a Abuja. Kana cikin halin tafiya sai ka yadda zango a Kaduna za ka yi sallah. A nan za ka rama raka nawa? Raka'a huɗu, don kana zaune a gida ta kubuce, ba na halin tafiya za ka rama ba. Sai ka yi recalling a halin da ta kubuce mun, shin a halin tafiya nake ko zaman gida? Tun da zaman gida ne, to ko da yanzu kana tafiyan, Za ka rama ta ne a halin zaman gida ɗin, ba a halin tafiyan ba. Sai ka yadda zango akan hanya, to sai ka rama ta duk da kai matafiyi ne. Amma a zahar ta ranar kuma in ta kama ka hanya, sai ka yi ta a matsayin ƙasar ita kuma. Mafhum? Tayyib. Na uku, sallah ta kubuce maka kana mazaunin gida, sai ka tuna ta a zaman gida, za ka yi raka'a nawa? Hudu. Sai sallah ta kubuce maka kana halin tafiya, sai ka tuna ta a halin tafiya. Mafhum? Tayyib. Anan za ka yi raka'a biyu. Waɗannan su ne halaye guda huɗu da suke iya faruwa na kubucewar sallah da kuma halin da ka samu kanka. Ina fatan an gane. To, wallahu ta'ala a'alam. Na'am.
Sai malam mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, da fatan za a sha ruwa lafiya, amin.
Na'am.
Yake cewa Allah ta'ala ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara ilimi da arziki, amin.
Amin ya hayya.
Yake cewa tambaya ta ita ce, shin mutum da ya ɗau azumi kuma zai yi tafiya ta jirgin sama, baya tunanin azumin nasa zai wahalar da shi, sai bai ajiye ba. Idan ya isa garin ya samu akwai tazara, wato time interval da garinsu, shin zai ci gaba da azumi ko ya ajiye? Malam, a samu a addu'a, Allah ya ba mu sa'a a JAMB ɗin da za a yi na bana. Daga Abubakar, wato Abdurrahman Abubakar Bello daga jihar Gombe.
To, wannan dara ta ci gida kenan. Kai JAMBite ne kenan ga ake waɗa. To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh. Idan na fahimci tambayar da kyau, shine ya ɗauki azumi na halin tafiya, sai zama lokaci ɗin ya wahalar da shi, kuma akwai rata akan shan ruwan inda zai je shi. Yayi zai da wannan azumin? Kuma ana samun jarraba ga wanda ya shiga jirgi daga nan Afirka ya nufi Asia. In ya yi sa'a ya yi gajeren azumi, in kuma ya samu jarrabawa gabanin ya je can ɗin kuma an shiga wani wayewan gari, ko kuma mutum ya ɗauki azumi daga nan ya tafi ya nufi irin America, wato South America kamar America ko Canada, North America kamar America ko Canada, ko South America irin su Brazil, su Paraguay, Uruguay, su Costa Rica da makamantansu. A wannan halin mafiya yawa azumin yakan yi tsawo. In ya zama ka yi suhur daga nan ka tafi can, in Allah ya kawo jarrabawa sai ka yi azumin da zai kai awa 18 ko 19. In ka tafi Scandinavian countries irin su Norway, irin su Sweden da makamantansu, su kuma daman a normal din man Allah ya ka jarraba ana azumin 21 hours a wani lokaci, awa 21 a cikin azumi. So alayi halin, in na fahimce ka shine cewa ka ɗauki azumin kana ga za ka iya yi, amma da ka tafi can kuma sai ya zama azumin ya tsawaita da kana ga akwai bukatan ka ajiye. Ya halatta wanda ya ɗauki azumi yana halin tafiya ya ga zai gajiyar da shi ya ajiye azumin. A cikin Almughni na Ibnu Qudama, a volume na 4, namba na 345, ya amsa wannan tambaya da cewa ya halatta wanda ke cikin halin tafiya ko a kan tsandauri, shine irin zamaninmu yanzu a ce kamar mota ko mashin, da a ce ko raƙumi ko jaki, ko a ruwa kamar wanda yake tafiya a cikin ship haka, ya halatta su ajiye azumi idan suna cikin halin tafiya. Wannan halal ne. Idan kuma suna ga za su iya yi babu cutuwa, sai mutum ya yi azumi a nan ma bai wa Allah laifi ba. An ba shi zaɓi ya duba menene maslahar kansa, yin azumin ne maslahar ko ajiyewa ne maslaha. Karkashin wannan idan muka duba, ya ce akwai dogaro da ayoyi da hadisai. Daga cikin ayoyi ai Allah ta'ala ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ƙarshen aya ta 185 kenan a Bakara. Kaga Allah sai ya ce wanda ya kasance mara lafiya a cikinku ko a halin tafiya, to ya ajiye azumin sai ya duba wasu kwanaki na daban sai ya rama. Kaga ai tafiyan nan an kira ta karara. Kuma idan ya zama a zamanin da aka saukar da ayar babu jirgin sama, to ai Allah ta'ala da ya saukar da Ƙur'anin ya san za a yi jirgin sama, kuma bai toge cewa akwai technology da zai zo a toge shi ba. Sannan akwai hadisai da dama. Akwai hadisi kaman hadisin Ubaid bin Jabr.
Wanda yake bayanin Al-Ghifari. Gifari sahabi ne na manzon. Mun yi tafiya da shi a cikin jirgin ruwa. Hadisin iya cikin Sunan na Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 2412. Ya ce mun yi tafiya da shi a cikin jirgin ruwa. Muna fara tafiya, muna shiga a cikin Ramadana ne kawai, sai ya ce a kawo masa abinci. Sai aka miƙo masa abinci, sai ya fara ci. Sai muka ce gafa garinmu nan bai ma ɓace ba. Sai ce ta mun riga mun fara tafiya da tunda mun fara, ya ajiye azumin. Mafhum? Tayyib. Wannan ke bayyana ana iya ajiye azumi a halin tafiya. Amma idan muka duba cikin Asharhul Mumti na Ibn Uthaymin rahimahullah, a volume na 6, namba na 218, ya ce ya halatta ajiye azumi, amma ba ajiyewa sai an kama tafiyar. Kuskure ne mutum tun daga gida kawai zai tafiya da rana ƙarfe 11, kawai da safe ƙarfe 8 ya ce a kawo ɗumame, kawai ya loda. Wannan kuskure ne, ba a haka. A ka'ida sai ka fara tafiya. In ka riga ka fara, an baka dama, don ita tafiya in baka fara ta ba, jaraba na iya zuwa a fasa ta. In ku aka fasan, in dai da imani, sai ka yi regretting. Kai kana zaune a gida, kai ba yaro gari ba marar lafiya ba, kuma a ce kana shiga gida kana ce a baka tu, akwai sauran abinci, ai sai abun kunya. Amma in an fara tafiya, to wannan babu dama. Sai ce don haka a ka'ida ba a ajiye azumin har sai an fara ita tafiyar. Wannan ita ce magana mafi inganci. Ba a ajiyewa sai an fara. In ka fara, to sai ka ajiye azuminka a ala ayi halin. In kuma gari ne ƙarami, kana fita bayan gari, sai ka ajiye azumi. Ko kuma ka je airport ka karɓi boarding pass. Gaskiya ni dai kan ba zan iya cin abinci a cikin jama'a ba. Yana da wahalan sha'ani. Amma mutanen mu akwai wanda da gangan zai ci a cikin jama'an don a yi magana yi bala'i. Da gangan zai yi wai wani ya yi magana a masa, ni fa matafi ne, ai malamai sun ce za a ajiye shi. Da gangan zai a filin don a yi bala'i da shi. So ala ayyi halin, idan mutum yana azumi kuma son samu ya ajiye azumi don tafiya ko rashin lafiya, saboda alfarman wata Ramadana, ana so mu riƙa ɓoye cin abincin. In za a ci, a ɗan ɓoye, ya zama kai da iyalinka ne kawai kuka sani. Yau baka azumi, ba lafiya, ita take dan maka da barbaru, sai ka shiga can cikin ɗaki, sai a kulle ka karkace. Amma ba daidai ba ne yaron ka yana nan, Maniru shekararsa 3, ga kuma ita Jamila shekara 5, suna cin abinci, abba ma yana zaune na cin abinci da su a Ramadana da rana. Kaga ai bai yi ba. To shi yasa a ka'ida, saboda alfarmar Ramadana, in mun ajiye din, in ba ya zama dole babu yadda muka iya ba, to idan za a haɗe abincin, to a ɗan ɓoye a ci abincin. Idan da rana za ka ci, ka yi tafiya a hotel kuma akwai idon mutane da yawa, kuma kana da uzurin da shari'a ta sauke maka, inda hali, to sai a nemi abincin a lokacin suhur ko buɗe baki, sai a adana. Lokacin da za a cin sai a ci, babu wanda ya san ka ci. Ita alfarma na wata Ramadana ana buƙatar mu riƙa girmama shi. Wallahu ta'ala a'alam. Sannan ya ce akwai JAMB ko wanda za su yi JAMB, dukkaninsu Allah ta'ala ya ba wa kowa points da ake buƙata don ya samu admission da yake nema. Kowa Allah ya sa ya samu. Mu ga yadda JAMB za ta yi da ku. Kowa Allah ya bashi, muna muku addu'a. Kowa Allah ya sa ya samu. Ai mu ba a kyashi a musulunci. Aljanna kowa a cikin mu yana nema, kuma ta ishi kowa, Allah ya bashi. Sannan shiganka ba zai cutar da ni ba, shigana ba zai cutar da kai ba. Kowa to Allah ya bawa kowa points da yake nema a JAMB. Kuma WAEC da NECO, Allah ya sa kowa ya samu abin da yake buƙata, ya samu admission zuwa ga makarantar da yake buƙata ya je. Allah ya amsa muku. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Gabanin na fito, akwai wani ɗan uwa makusanci gare mu, Alhaji Hamza, iyalinsa Hajiya Maryam babu lafiya tsawon lokaci, ana jinya, suna asibiti a Kano. Suna roƙonmu albaran addu'a, mu tuna da ita a cikin addu'a. Allah ya bata lafiya, ya sa zakkan jiki ne, kuma ya ɗaga kafaɗunta. Sauran waɗanda ba su da lafiya daga cikin 'yan uwanmu da iyayenmu da aminanmu da iyalanmu, Allah ya ba su lafiya. His Excellency Malam Dikko Umar Radda PhD, mahaifiya muna addu'a Allah ya kara mata lafiya. Allah ta'ala ya sa zakkan jiki ne, insha Allahu ta'ala. Allah ya ba wa duk wani mara lafiya lafiya.